Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu taya wa Abu Yasir hidimar yaɗa shi ga al'ummu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shi ga al'ummu.
Bismillah ta'ala mai kyauta maraɗa da uba balle mata, subhanaka nan ka fahimta ta dan kai ɗaya ne mai ikonmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Tsira da aminci ka ƙarawa manzo jagoran kyawawa, ahali da sahabu na sanyawa da dukan ulama'u abin binmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Lale da isowar Ramadana ya sauka abin fahari guna, shi ne fa watanmu na Ƙur'ana tushen dukanin addininmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne.
Ƙur'ani madubin dubawa kuma shi ne kundin shiryarwa, mai bi nasa baya taɓewa daga nan duniya har tashinmu, daga nan duniya har tashinmu.
Ramadana watan Ƙur'ani ne, ku taho mu tayawa Abu Yasir hidimar yaɗa shi ga al'ummu.
To a tashar mu Abu Yasir dama hidimar Ƙur'ani mai girma yaɗa shiga dukkan al'umma tuni dama shine aikinmu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا جمعة 3 ga watan 9 watan Ramadana, hijira 1447, wadda ta yi daidai da 20 ga watan 2 miladiya 2026. Muna nan cikin sura ta 42, ita ce suratu Shura. A jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 24, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: am yaqulu naftara ala Allahi kadhiba fa in yasha Allahu yakhtim ala qalbik wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur. Yau bi idnihi ta'ala za mu dora a farkon aya ta 25, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.
Al'allama Malam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yana faɗa cikin tafsirinsa, ya ce lamma jara wa'idul ladina yuhajjuna fillahi lita'ayidi batili, ya ce yayin da a baya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dangane da narko na mutanen da suke jayayya da Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke ja da masu imani dangane da al'amarin Ubangiji, lita'ayyidi batilihim, domin goyon bayan ɓarnarsu, min ƙaulihi ta'ala, daga faɗin Allah da ya ce walladhina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum da'idatun 'inda rabbihim wa 'alayhim ghadabun wa lahum 'adhabun 'azim. Da Allah ya wannan bayani, thumma taba'a bi wasfi su'i halihim yawm al-jaza. Sannan kuma bayan bayanin waɗancan kafirai, sai Allah ya yi bayanin yadda halin da za su kasance a ciki mummuna ranar lahira, da faɗin Allah da ya ce taral mu'minina, za ka ga taral zalimina, za ka ga azzalimai a wannan rana, mushfiqina mimma kasab, suna cike da razani da tsoro saboda sababin abin da suka aiwatar. Bayan da Allah ya wannan bayani, Wa qubila bi wasfi na'imil ladina amanu, sannan kuma Allah ya auna tsakanin makomar waɗancan kafirai da kuma makoma ta ni'ima da masu imani za su samu a faɗin Allah da ya ce wallazina amanu wa amilu salihati fi rawdatil jannat. Bayan da Allah ya wannan bayani, mala ya ce wa kana zalika madhanna an yaksira nufusi ahli al-inadi wa dalal. Yace to wannan bayani abu ne da ake kyakkyawan zaton waɗanda suke kan ɓata da girman kai da tsaurin kai ga Allah, zuciyarsu da rayukansu sukan iya karyewa su tuba zuwa ga Allah. To dan kada su shiga tunanin to yanzu ga makomar da Allah ya yi bayani ta waɗanda suka yi wannan ɓarna, mu kuma muna so mu tuba mu dawo zuwa ga Allah. To dan kada su yi tunanin Allah ya toshe ƙofa, shine a Aqaba bi ilami, sai Allah ya biyo da wannan aya dan ya sanar da su duk taɓargazar da suka yi, duk abin da suka aikata, da duk wancan makoma da aka faɗa mummuna, amma fa Allah a shirye yake in sun tuba sun dawo gare shi zai karɓe su. Ina fata an gani. Shine sai Allah ya biyo baya da waɗannan ayoyi inda Allah ta'ala yake cewa wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadi. Allah madaukakin sarki shine sarki ɗaya ɗayan sarki wanda yake karɓar tuba da bayansa za su yi yayin da suka tuba suka dawo zuwa gare shi. Wa ya'fu anis sayyi'ati, kuma shine yake yin rangwame, yana yin afuwa ga barin munanan ayyuka da suka aikata. Wa ya'lamu ma taf'aluna, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa, akan haka zai yi sakayya akan abin da kuka aikata. Lafazin wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi yana nufin Allah madaukakin sarki shine sarkin da yake karɓar tuba na bayinsa a lokacin da suka tuba suka koma zuwa gare shi. Duk sanda mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala, to Allah yana shirye ya karɓe shi, yana shirye ya karɓe shi. Shi ya sanya a wani wurin Allah bayan ya tabbatar da waɗanda suka ce Allah na da ɗa kafirai ne, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Waɗanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne, Allah ya ce duk kafirai ne. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abin bauta in ba Allah ba. Duka bayan duk wannan tabargazar da suka yi, amma ƙarshe sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, wai shin ba za su tuba zuwa ga Allah ba su nemi gafararsa? Ma'ana in suka nemi tuba zuwa ga Allah suka nemi gafara, Allah a shirye yake yafe musu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abi Musa al-Ash'ari, yana cewa inna Allah, lallai Allah madaukakin sarki, ya busutu yadahu bil layl, Allah yana shimfiɗa hannayensa da daddare, li ya tuba masi'un nahar, domin ya yafe laifuffukan da aka yi da rana. Wa yabsutu yadahu bin nahar, kuma Allah ta'ala yana shimfiɗa hannayensa da dama da rana, li ya tuba masi'ul layl, domin ya yafe laifuffukan da aka yi da daddare, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har lokacin da rana za ta hudo daga mafaɗarta. Shine lokacin daga rana ta hudo daga mafaɗarta, to an rufe kuma karɓar tuba. Amma har zuwa lokacin da za a rufe wannan karɓar tuba ɗin, to Allah yana karɓar tuba na bayansa in dai sun tuba sun dawo zuwa gare shi. Haka nan Allah zai karɓi tuban bawa matuƙar bai zo gargara ta mutuwa ba. Hadisin Ibn Umar wanda Imamu Ahmad da Tirmidhi suka rawaito, manzala na cewa inna Allah, lallai Allah Maɗaukakin sarki, ya ƙabalu taubatal abd, yana karɓar tuban bawa malam yugharghir, matuƙar bai shiga gargara ba. Idan ya shigo lokacin gargara, ma na ransa ya zo makogaro, to a wannan lokacin da Allah ba zai karɓi tuba ba. Amma in ba wannan ba, Da halin da yake ciki, idan ya tuba ya koma ga Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa. Shine ma'ana wa huwa alladhi yaqbalu taubata, Allah shine sarki da yake karɓar tuba an ibadihi, ga bayinsa. Mana in dai sun tuba ɗin sun dawo zuwa gare shi, to Allah ta'ala zai karɓi wannan tuba ɗin. Lafazin at-tauba, malamai suka ce ma'anarsa shine al-iqla'u an fi'lil ma'siya, shine mutum ya yanke gabarin sabo, imtisalan li ta'atillah, domin aiwatar da ayyuka na da'a ga Allah. To sanda mutum ya yanke gabarin wannan sabo ɗin, to sai a ce ya tuba zuwa ga Allah ta'ala. Amma inda zai zauna kawai yana "Allah na tuba" a baki, amma kuma yana nan yana aikata laifin, ƙarya yake. Ma'anar tuba, ka yanke gabarin shi laifin da kake aikatawa, ko da baka faɗa a baki ba. In ka yanke, zuciyarka ta yi nadama, kai wa Allah alkawarin ba za ka ƙara yi ba, ka guji laifin ko ka guji masu aikata laifin wanda kuke haɗuwa ku yi tare, sannan ka biyo da neman gafarar zunubanka ga Allah subhanahu wa ta'ala, shikenan ka yi tuba. Amma in za ka yi ta cewa "Allah na tuba, Allah na tuba," amma kuma baka yanke ba, ga kanan tsaye kana aikata laifin. Domin za ga wani lokacin da yake aikata ma zai je na "Allah mun tuba, amma dai ya za a yi?" To wannan ƙarya yake yi. Ina fata an gane. Saboda haka ma'anar tuba a shari'a, yankewa ga barin shi wannan zunubi a lokacin da kake aiwatarwa, sannan sauran waɗancan sharuɗa su biyo baya: niyyar ba za ka sake ba, sa'an nan tuba zuwa ga Allah da neman gafara, idan akwai haƙƙin wani ka mayar masa da nasa haƙƙin, ko ka nemi ya yafe maka. To wannan shi yake ce tuba. Sai Allah ta'ala ya ce wa ya afu, gaba ta biyu kenan, ya ce kuma wa ya afu, Allah yana yin rangwame, yana yin afuwa ani sayyi'ati, gabarin munanan ayyuka. Ma'ana Allah ta'ala yana afuwa ga munanan ayyukan da bayin suke aikatawa, domin ya ce wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, sai zama kenan wa ya afu an sayyi'ati ibadihi. Allah yana afuwa, yana rangwame ga zunubai munana da bayinsa suka aikata. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya kau da kai gabarin kama su daga aikata wannan laifuffuka ɗin, ko wannan laifuffuka da suka aikata sai ya ƙyale su, kamar yadda Allah yake cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Allah ya ce dukkanin wata musiba da ta shafe ku, ta shafe ku ne saboda sababan abin da wato hannayenku suka aikata. Amma sai Allah ya ce wa ya afu an kasir, Allah ma yana rangwame, yana afuwa ga barin da yawa daga ciki. Ba wai duk abin da kuke yi ne Allah yake kama ku ba, bai fa a cikin 100 a kama ku da ɗaya ba, wajen 99 Allah kawai da kai yake yana ƙyale. Shine wa ya afu an kasirin, ma'ana Allah yana rangwame ga barin abubuwa masu tarin yawa. Lafazin al'afu, kamar yadda Ibnu Juzayin ke cewa al'afu duna tauba, ya ce afuwa wadda take ba tare da tuba ba, mana afuwa ba ta kai matsayin tuba ba. Shi sa Allah ya haɗe sa nan, tuba daban, ka yanki gabarin wannan laifin. Shi kuma afuwa, kana aikata laifin, in Allah ya ga dama sai ya ƙyale ka. Ya san ka aikata, amma sai ya ƙyale ka. An yi maka afuwa kenan. A ce kayi kaza, kayi kaza, ka sani? Sai eh, na sani ya Allah. Sai to na rufa ma asiri a duniya, ban tona ma asiri ba, ana taimaka kallon mutumin kirki, to yau kuma zan gafarta ma. To afuwa kenan. To Ibnu Juzayy ya ce afuwa dangane da Ubangiji kana iya kasa ta gida biyar. Saboda haka akwai abin da babu afuwa, bawa ya san da wannan. Al'awwal, na farko, ya ce al'afu anil kufr, afuwa dangane da kafirci. Inda mutum yana kafirci ko yana shirka, to wannan afuwar Ya ce wannan afuwa dangane da kafirci, ya ce wa huwa la yakunu aslan, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba yadda za a yi Allah ya mutum afuwa in dai akan kafirci ya zo gaban Allah da shi, Allah ba zai yafi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Ma'ana wannan Allah baya yafewa. In mutum ya zai gabansa da kafirci ba magana abuwa. Shi wannan kwata-kwata aslan ba a yafewa. Wasani na biyu, al'afu an mazalimil ibad, afuwa dangane da zalunci da kayan bayan Allah. Wa huwa kadhalika, shi ma ya shiga irin na farko. In ka zalunci bayan Allah, ka danne su, ka cinye haƙoƙinsu, ka musguna musu, shi ma Allah baya yafewa. Sai an tantance, ka biya su da ladanka. In ba ka da lada, a ebo zunubansu gwargwadon haƙƙin da suke bin ka zuba ma. Shi ne ma'anar faɗin manzala da ce a tadruna manil muflis a hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, ya ce kun san waye matsiyaci tantagariya? Suka ce al-muflisu fina man la dinara lahu wala mata. Sai ai mu kawai matsiyaci wanda bai da dinari, bai da kayan komai, talaka tilis. Ya ce ba shi ne ba. Ya ce shi ne wanda zai zo ranar lahira da tarin dukiya, tarin ayyuka, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga haji, ga bin iyaye, ga sadaka, ga ciyarwa. Amma zai zo ranar lahira ya daki zalunci wannan, ya daki wannan, ya zubar da jinin wannan, ya ci kuɗin wannan. Sai a ɗebo ladansa a biya wannan, a ɗebo a biya. Saboda ranar lahira ba duk yadda kuke da mutum ba zai ƙyale ka ba. Duk yadda kuke da shi ranar, wallahi in yana bin ka haƙƙi sai ya nemo ka. Shi ma nema yake cika ya tsira. Tun da kaga uwa za ta guji ɗanta, ai magana ta ƙare, mutum ya guji danginsa. Yau mai firru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi yawaddu al-mujrimu yawm law yabtadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Mai laifi zai ce da zai ba da 'ya'yansa ƙyali, wala zai ba da su zuwa halaka su. Kai an danginsa, wa sahibatihi da matarsa, wa akhihi da 'yan uwansa, wa fasilatihi allati tuwihi, kai an danginsa da suke kare shi a haɗa harba juna asiri. Ranar wallahi da zai iya miƙa su ya tsira, wallahi miƙa su zai. Kai sai Allah ya ce wa man fil ardi jami'a, kai da zai iya miƙa duk wanda ke ban ƙasa baki ɗaya sun mai yinji sannan ya tsira, wallahi zai. Saboda haka duk wanda yake bin ka haƙƙi wallahi sai ya zo neman kayansa. Sai ya zama sai an gama biyan mutane dan ladansa ya ƙare, amma ga masu bin bashi. Sai a ɗebo zunuban wannan gwargwadon abin da yake bi a jibga mar, a ɗebo na wannan a jibga mar, sana a tattara ya jefa shi wuta. Wannan shine abu na biyu, zaluncin da mutum ya yi ma wasu, shi ma wannan sai an daddale gaban Allah ta'ala. Shine na biyu. Sai afuwa na uku, al'afu aniz zunubi as-sagha'ir, shine afuwa dangane da zunubai da bawa ya aikata ƙanana. Idza jtanabatil kaba'ir, in ya guji manya, to wannan shine Allah yake yafewa. Sai Allah ya kauda kai ya yafe. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka guji manya manyan kaba'iran da muka hana ku, Allah ya ce sai mu yafe muku ƙanana. To wannan Allah yana afuwa. Ko mutum bai nemi tuba ba, ya zo gaban Allah inda ya guji manyan laifuka, Allah ya ce zan yafe maka ƙanana. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Me ya ce? Inna Allaha wasi'ul, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Yalwa gafara ce da shi. Wannan shine na nawa? Wato Allah yana afuwa na uku kenan. Sai na huɗu, al'afu anil kaba'ir, afuwa dangane da kaba'irai. Mutum ya zo da manya-manyan laifuffuka ranar lahira, ya yi zina, ya yi sata, ya yi annamimanci, to waɗannan Mazhabin Ahlus sunna wal jama'a shine za a mai da su zuwa ga mashi'a ta Allah. Ma'anar mashi'a ganin damarsa. In mutum ya zo gaban Allah da wannan, to sai a bar shi zuwa ga ganin damar Allah. Ba za ka ce za a yafe masa ba, za ka ce ba za a yafe masa ba. In Allah ya ga dama sai ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi. Wannan shine manhajin Ahlus sunna wal jama'a. Sabanin Mu'tazila da su suka ce ba za a yafe masa ba, kawai wuta za a kai shi. A wurin Ahlus sunna, Allah in ya ga dama sai ya yafe mai, in ya ga dama sai ya kama shi da su. To kaga babban abin da aka fi so ga musulmi ya guji ma kawai aikata su, don kada ya koma cikin ƙila wa ƙala ranar lahira. Ina fata an gani. Kenan a nan Allah na afuwa yana rangwami ɗin nan ba tare da ma mutum ya tubo sai Allah ya masa rangwami, su ne waɗannan ƙananan laifuffuka idan ya guji manya. Amma kada ya zo gaban Allah da shirka ya ɗauka cewa Allah zai masa afuwa. Shi sa an ce Allah mai afuwa ne, kar ka fake da wannan ka je ka ci tabargaza, ka ci haƙƙin mutane, sai Allah ya isa ka ce ai Allah mai afuwa ne. Za ka yi bayani ranar lahira. Ina fata an gani. Shi sa ya ce wa ya afu ani sayyi'ati. Allah yana iya afuwa ga munanan ayyuka da bawa ya aikata idan Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya yi masa wannan afuwa ɗin, saboda manya-manyan laifuffuka da bawa ya yi zai koma ne zuwa ga wato Allah subhanahu wa ta'ala. In ya ga dama ya kama shi da laifin, ya ga dama kuma ya masa afuwa. Shi sa al-Imam Ibn Ashur ke cewa wal afu anis sayyi'at, afuwa dangane da manya-manyan laifuffuka ya kunu yakan kasance ne bi sababi tauba, da sababin tuba. In mutum ya tuba sai Allah ya yafe masa, amma in bai tuba ba sai dai koma zuwa ga mashi'a ta Allah. In Allah ya ga dama ya kama shi da laifin, ya ga dama ya yafe masa. Bi an ya afuwa anis sayyi'ati, ya tuba ga barin wato wannan munanan ayyuka allati tarafaha al'asi, wanda shi mai laifi ya aikata qabla taubati, kamun tuba. Wa yakunu biduna dhalika mislu al'afwa anis sayyi'ati aqbil Hajj. Amma in bai yi wannan ba, bai tuba ba, to zai koma ne ƙarƙashin wato afuwa da Allah kan yi. Kamar misalin mutum ya je ya aikata aikin haji karɓaɓɓe, kaga Allah yana iya yafe masa laifukansa. Wa mislul afwa anis sayyi'at li ajli shahada, ko kuma Allah ya mutum afuwa saboda ya aikata, yayi shahada fi sabilillah, shi ma Allah zai iya masa afuwa. Wa mislul afwi anis sayyi'ati li kasratil hasanat, ko kuma ai masa afuwa ga barin manyan munanan laifuffuka saboda yana yawaita ayyuka kyawawa, sai wannan kyawawan su share waɗannan munana ɗin. Duka waɗannan Allah yana iya, ko kuma a yi masa afuwar manyan saboda ƙananan kai, saboda me? Ya guje masu manyan, sai Allah ta'ala ya yafe waɗannan ƙanana. Duka suna cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi ma bawa. Allah ya ce wa ya'lamu ma taf'aluna, kuma Allah ya san abin da kuke aikatawa. Wata ƙira'a wa yaf'aluna ma wa ya'lamu ma yaf'aluna, Allah ya san abin da suke aiwatarwa na laifuffuka, su masu aikata laifi din. Wata ƙira'ar ma ya'lamu ma taf'aluna, Allah ya san ku da ake magana da ku, ya san me kuke aikatawa wato da laifuffuka. Kenan wannan ya zo ƙira'a ta zo a khitaba, ta zo a gaiba, ma'ana ya san abin da masu laifi suke aikatawa, ya san kuma abin da kuke aikatawa. Saboda haka in mutum ya tuba, tuba na karɓaɓɓen tuba, Allah ya sani. In tuba na ƙarya yayi, Allah ya sani, Allah zai kama shi gwargwadon abin da ya aikata. Na'am.
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar da bayi dangane da neman afuwar Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ƙara da kuma buɗe dai wata ƙofa ɗin ta neman wato Allah zai amsa ma duk wanda ya roƙe shi, inda Allah ya ce wa yastajibu alladhina amanu, Allah yana amsa ma waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata Ayyuka na ƙwarai, ma'ana suka aikata abin da Allah ya umarce su na kyawawan ayyuka, suka guje ma abin da ya hane su na laifuffuka, Allah Maɗaukakin sarki yana amsa abin da suka nema gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da suka roƙa sai Allah ya musu. Allah ya ce wa yaziduhum min fadlihi, kuma Allah ya daɗe su da wata falala daga gurinsa. Wal kafiruna, amma waɗanda suka kafirce ma Allah ta'ala, lahum azabun shadid, adaba mai tsanani ta tabbata mana a kansu. Wannan aya tana nuna Allah subhanahu wa ta'ala yana amsa ma waɗanda suka yi imani da Allah ta hanyar kiyaye dukkanin rukunai na imani, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sun yi don Allah kuma ayyukan sun dace da koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan duk sanda suka roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana amsa musu kuma ya ba su abin da suka nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin wa yastajibu alladhina amanu, malaman tafsiri suka ce yana da fuska kamar biyu zuwa uku. Fuska ta farko shine wannan da muka faɗa, Allah yana amsa ma bayansa waɗanda suka yi imani da shi suka aikata ayyuka na gargari, Allah yana amsa duk abin da suka nema gurinsa, sai ya ba su abin da suka nema, ya karɓa musu, ya amsa musu. Wannan ita ce mai ma'ana ta farko. Sai ya zama kenan wa yastajibu ma'anarta wa yujibu, yana amsawa. Saboda wani lokacin asinu watta a ginin kalma a larabci ba ta nuna wani abu, tana nuna kawai kaiwa mutuƙa ne, mubalaga wurin amsawa. Yadda wani lokacin tana nuna mai wato at-talab, domin kana iya cewa istaghfara, ya nemi gafara. Amma wani lokacin takan zo da ma'anar kuma mai asalin shi fi'ilin. Kenan yastajibu a nan ba wai sun nemi amsawa ba, a'a, Allah ya amsa musu. Sai zama ma'anar tana nuna amsawa. Kenan Allah ta'ala ya amsa ma, sai zama allazina amanu shine maf'ulun bihi din, sai zama fa'ilin shine damirin da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Tafsiri na biyu suka ce wa yastajibu alladhina amanu, shi ma yastajibu din yana nan a matsayin amsawa din, sai zama alladhina amanu shine fa'ilin. Ma'ana wa yastajibu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani ga Allah suka aikata ayyuka na ƙwarai suna amsa ma Allah ta'ala abin da ya kira su zuwa gare shi. Kaga nan kuma ma'ana gaba ɗaya ta canza ke. Ina fata an gane. Ma'anar farko, Allah yana amsa roƙo da buƙatun waɗanda suka yi imani da shi suke aikata ayyuka na ƙwarai. Kaga nan addu'ar da suka yi Allah yana karɓa. Ma'ana ta biyu kuma, waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai suna amsa abin da Allah ya kira su zuwa gare shi, ma'ana suna yi kenan. Kaga ma'anar guda biyu kenan. Ta ɗau wannan, ta ɗauki min kuma wannan. Ma'ana duka in ka kalli kuma masu imani za ga duk suna wannan, suna nema gurin Allah domin sun san yana bayarwa, suna karɓa ma umarnin Allah domin sun san da yin ɗa'a gare shi ne za su kai ga gaci. Ina fata an gani. Wannan da ayyukan mummunai ne, ayyuka ne na allazina amanu wa amilus salihat. Sai Allah ya ce kuma wa yaziduhum min fadli, sai Allah ya ƙara musu kuma daga falalarsa. Ya ƙara musu daga falala, malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai ya ƙara musu daga falala ana nufin ya amsa musu abin da suka nema, ya ƙara musu da abin da ba su nema ba ma. Kaga goma da goma sai ɗan gata ke. Ya amsa musu abin da suka nema, sannan ya ƙara musu da abin da ba su nema ba. Ka roƙi Allah ta'ala ya baka lafiya, sai ya baka lafiya saboda ka yi imani da shi, kuma zai cika maka, ya baka lafiyar ganga jiki ita ka roƙa, sai kuma ya ƙara ma da lafiyar aljihu. Kaga yaziduhum min fadlihi kenan, ya ƙara ma da me? Daga falalarsa. Ina fata an gane. Domin wannan daga falala ce, ma'anar falala abin da baka nema ba sai a ƙara maka.
Wasu suka ce a sai ya ɗauki ma'anar wa yaziduhum min fadlihi, sai ya ninka musu ladan abin da suka yi. Mana kayi aiki guda ɗaya da ka cancanci a baka lada ɗaya, amma sai Allah ya baka 10. Ai kaga falala ce. Ko ya baka 100, kaga me falala ce. Kamar yadda Allah ya ce man ja'a bil hasana falahu asharu amsalha, wanda ya zo da kyakkyawa Allah ya ce yana da ninkin ta guda 10. Kaga yaziduhum min fadlihi kenan. Sai Allah madaukakin sarki ya daɗe su ko ya ƙara musu daga me, daga falalarsa, wanda kuma dama haka Allah subhanahu wata'ala yake. Shi sa a wani wurin Allah yake cewa fa ammal ladina amanu wa amilus salihati, kaga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli. Sai Allah ya cika musu ladansu wanda suka yi, sannan kuma wa yaziduhum min fadlihi, ya daɗe su da wata falala. Sun aikata aiki sun samu lada ɗaya ɗaya cikakku, sai a ce to kuma ga wani ƙarin bonus, an ƙara guda tara tara akan ɗaya ɗaya, ya zama goma goma. Kaga wannan falala ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya mu daga ciki. Me yasa Allah ya faɗi wannan? Sai ya ce wal kafiruna, amma fa waɗanda suka kafirci, suka yi shirka, suka ƙi imani ga Allah ta'ala, to su kuma lahum azabun shadid, su kuma azaba mai tsanani ce za ta tabbata a kansu saboda kan garewar da suka yi wa Allah ta'ala. Allah ya kiyashe mai tsari. Na'am.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
To a baya Allah ta'ala ya gaya mana cewa shi ne yake amsa ma mummunai addu'o'in da suka yi, kuma ya ba su abin da wato suka nema, har ma ya ƙara musu daga falala. To domin kada wani ya ce to ai akwai wasu kuma masu imani, Allah ta'ala kuma sai ya jarrabe su, ga su da imani suna roƙon Allah, amma an jarrabe su da babu, da talauci, da rashi, da kaza, kuma suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za a yi kuma da faɗin Allah a baya da ya ce yana amsawa idan an roƙa? Sai Allah ta'ala ya mai da jawabi a nan, don karkai wani tunani. A'a, yana amsawa ne fa daidai da hikimarsa. Akwai wanda in aka ba shi fanɗarewa zai, sai a bar shi ya ci gaba da imani. Wani da kake ganin sa a sahun farko, wallahi diran da ya ji miliyan 1 aljihunsa ba za a ƙara ganin sa ba. Ka gwanda a bar shi ya dinga samun 5,000 ɗinsa yana zuwa sahun farko, ba ya fi ba daga ba miliyan 5 ya daina zuwa masallaci. Haka ne ko ba haka ba ne? To kenan wannan bayarwar da Allah yake amsawa yana kallon maslaha da hikimarsa shi Ubangiji. Shi sa dan kaga an hana ka, karkai wa Allah mummunan zato ko wata hikima. Wallahi mai yiwa da in an baka mai yiwa bandarewa za ka yi. Sai ka gode wa Allah. Da a baka ka fandare ka zama ba musulmin kirki ba, ko ma ka fita ka bar musulunci, da a ƙyale ka imanin ka ya zauna, wanne ya fi? Imanin ka ya zauna. Ina fata an gane. Shi sa sai Allah ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah madaukakin sarki zai shimfiɗa arziki ga bayinsa gaba ɗaya, kowa ya zama mai arziki, duk abin da ya nema Allah ya bashi. Allah ya ce labaghaw fil ardi, da sun yi zalunci a ban ƙasa, da sashin su sun zalunci sashi. Walakin sai dai Allah ta'ala yunazzilu bi qadari ma yasha, Allah yana saukar da rahamarsa ne da arzikinsa bisa gwargwadon abin da ya ga dama daidai da hikimarsa. Ba don komai ba saboda innahu, lalle yadda sha'anin yake, shi Allah ta'ala bi ibadihi khabirun basir. Allah ta'ala masani ne ga bayi, ya san zahirinsu, ya san baɗininsu, mai gani ne ga abin da suke yi. Shi sa bisa wannan hikima tasa Sai ya saukar da arzikin gwargwadon wato yadda hikimarsa ta tsara, yadda wannan ba zai fanɗare ba, wannan kuma mai ba zai kangare ba. Ma'ana wannan aya kenan tana nufin walau wasa Allahu rizqa li ibadihi, da Allah ya yalwata arziki ga bayinsa gaba ɗaya, wa kassarahu lahum, ya yawaita arzikin gare su, fauqa hajatihim, sama da bukatarsu, la afda zalika ila an yufsidu fil ardi, da wannan zai bayi zuwa ga mutane su zama ɓarnata ban ƙasa. Wa taqaddamu alal ma'asi, da wasu kuma koma za su ci gaba da sabo. Kaga kenan wasu sai su zama ɓarnata ban ƙasa, wasu kuma su koma suna me aikata sabo da fito na fito da hukuncin Allah. Kamar yadda Allah ce kalla innal insana la yatgha, lalle dan adam yakan yi ɗagawa ya wuce gona da iri. Yaushe? An ra'ahu istaghna, idan ya ga yana da wadata. In ya ga yana da wadata sai ɗagawa ta zo masa, sai kuma ya koma yana me yana aikata wani abu na ɓarna. To wannan ne ta sa hikimar Ubangiji sai Allah yake daidaita arzikin daidai gurgudu. Shi sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fito mana da abin a hadisin Amru ibn Auf, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi, manzo ya ce na rantse da girman Allah, mal faqaru akhsha alaikum, ba talauci na fujin muku tsoro ba. Manzo ya faɗi wannan ne lokacin da dukiya ta zo daga Bahrain. Ya tura an kawo dukiya, zakka da jizya da tarin dukiya ta zo daga Bahrain. Saboda haka sai sahabbai suka ci labarin fa dukiya ta zo fa jiya da daddare an kawo dukiya. Saboda haka da aka yi sallah asuba, manzala ya fito ya zauna yana ɗan tasbihinsa kamar yadda ya saba. Sai suka dinga wucewa haka. An yi sallah fa maimakon kowa ya tafi a gida ya saba yi, sai wanda ya zo ya wuce, salamu alaikum ya rasulullah, sai ya wuce. Can an jima kuma sai ya ƙara dawowa, salamu alaikum ya rasulullah. Mana ai kaga ana me ana tunatarwa. Sai manzo Allah ya ce ina jin kun samu labarin wane ya dawo, ko suka ce wallahi haka ne ya manzo Allah. Kuna jin labarin cewa ya zo da dukiya, ko suka ce haka ne ya manzo Allah. Sai ya ce to abshiru, ku yi bishara. Mana kowa ya bishara. Abinda annabi ke nufi, kowa ya sa a ransa abinda yake so za a bashi. Wanda yake kyauta kyautar wanda baya tsoron talauci. Manzon Allah ya ce ibshiru abshiru, ku yi bishara. Ya ce wa amilu ma ya so, kowa ya burin abin da zai faranta maka. Mana duk abin da kake so za a baka. Amma sai ya ce wallahi na rantse da Allah, mal faqaru akhsha alaikum, ba talauci nake jin muku tsoro bayan tafiyata ba, ba talauci kawai nake jin muku tsoro ba. Domin inda talauci in an baka da imaninka shikenan ka tsira. Yace walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya, an tubsata ad-dunya alaikum. Yace abin da nake jin muku tsoro bayan tafiyata, nan gaba kada Allah ya shimfiɗa muku duniya, ya tuttulo muku arziki, ya turo muku dukiya, kama busitat ala man kana qablakum, kamar yadda aka shimfiɗa ta ga waɗanda suka gabace ku. Fatatana fasuha, sai ku koma kuna rige-rigen tara dukiya ba aikin kirki ba. Kama tanafasuha, kamar yadda su ma suka yi. Wa tuhlikakum, sai ta halaka ku, kama ahlakatuhum, kamar yadda ta halaka su. Yace wannan kadai nake na fujin muku tsoro. Ashe kenan in kaga Allah ya tsara rabon arziki akwai hikima ta Ubangiji. Domin in aka ce sai an tattara komai amma komai, wani abin halaka ka zai. Sannan ka ce sai ka nemi arziki ta kowace hanya, shi ma za ka iya halaka. Allah kiyashe mu. Wannan ɗaya daga cikin tafsirai na malaman kenan. Wasu malaman kuma suka ce abin da ake nufi da walau basatallahu rizqa li ibadi, da Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa arziki ga bayinsa gaba ɗaya, Labaghaw fil ardi, da sai sun yi zalunci a ban ƙasa da ƙetare iyaka. Su waɗannan sai suka ce ma'anan labaghaw fil ardi, da sai sun nemi abin da ya wuce hankalinsu, abin da ya fi ƙarfinsu, da duk abin da suka nema sai an ba su, to sai sun nemi fiye da wannan. Misali, da ce duk abin da ka nema sai ka samu, to sai ka nema abin da ya wuce hankalinka. Suka ce abin da ke goyon bayan wannan tafsirin faɗin manzala da ya ce law kana libni adama wadiyan min zahab labtaga an yakuna wadiyan. Ya ce da ɗan adam zai samu kwari guda cike da gwal, sai burin ya kamata ya zama kwari biyu. Walau kana lahu wadiyan labtaga an yakuna thalith, da zai samu kwari biyu, to da zai burin ya samu na uku. Sai ya ce wala yamla'u jawfu ibn adama illa turab, ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai ƙasa. Me ake nufi? Sai dai kabari. Amma ɗan adam baya ƙare burinsa. Rayuwar ɗan adam burinsa ya fi rayuwarsa yawa. Shi sa ya ce babu abin da ke cika cikin ɗan adam sai dai ƙasa. Amma sai manzo Allah ya ce wa yatubu Allahu ala man taba. Allah yana karɓar tuba ga wanda ya tuba. Kenan wannan aya tana nuna da Allah na shimfiɗa arziki ga bayi, to da wuce gona da iri za su yi ban ƙasa. Shi sa sai Allah ta'ala walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah ya ce sai dai Allah ta'ala yana saukar da arziki ne bisa gwargwadon abin da wato ya dace ga bayinsa, daidai da hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inu, babu wani abu face muna da taskokinsa a gurinmu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da shi sai dai wani gwargwado sananne daidai da buƙatar kowa. Akan haka idan ka samu hanya ta arziki da kake kare mutuncinka, to ka gode ma Ubangiji. Idan ka ga wata hanya wadda ta saba ma Allah, amma za ka samu ninkin ba ninkin abin da yanzu kake samu, kar ka kuskura ka bi wannan hanya. In ka bi ta za ka iya halaka. Karka ɗauka alheri ce, sharri ce. Shi sanya da manzon Allah ya taɓa a wancan hadisi da yawa wasu bayani, ya ce ba talauci nake jin muku tsoro ba, ina gudun ka a shimfiɗa muku arziki ne a ban ƙasa. Sai wani ya tambaya, sai ya ce ya manzala, dama alheri yana zuwa da sharri? Me alheri? Ai arziki alheri ne ko? Sai ce to dama alheri yana zuwa da sharri? Sai manzala ya shiru kamar bai ji shi ba, ya ci gaba da bayani. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce ya ji, baya son maganar da ya faɗa ne, ba ta da kyau. Wasu suka ce a bai ji ba. Sai da ya gama bayaninsa sai dawo, sai ce alheri baya zuwa sai dai da alheri. Amma sai buga wani misali, ya ce wa inna ma yumbitu rabe yaqtulu khabtan aw yulimmu. Ya ce ku sani duk abin da gulbi ke fito da shi na ciyawa yakan kashe dabbar da ta sa baki ta haɗiɗiye shi gaba ɗaya ko ya kusa kashe ta. Idan aka yi ruwan sama, ruwa yana tahowa yana tafiya a magudanar ruwa, yana ɗebo mai tarkace irin su itatuwa, leda, ‘yan ƙananan abubuwa haka na tarkace. Idan ya zo sai ya tattaru a bakin mai gulbi ko bakin jadwal, ya taru gurin, sai ga ya fito da ciyawa koriya shar, wani sha'awa. Abinda annabi yake nufi, duk dabbar da ta zo in ta saka baki kawai ta dinga cin wannan abin har ƙasa, to mutuwa za ta ko a yanka ta. Shi ne ma'ana yana iya kashe ta saboda wannan haɗiɗiyar da ta yi, ko kuma ya kusa kashe ta. Sai manzala ya ce sai dai akuyar da ta zo ta ci kaɗan, sai ta koma ta kwanta, ta fuskanci rana, ta ɗaga ƙafafuwanta, ta yi tuƙa, ta yi fitsari, ta yi kashi, sannan ta dawo ta ci. An gane mai annabi yake nufi?
Magana ce ta manya. Yana nufin in ka ce wannan duniyar duk abin da ta zo da ita sai ka ci, wallahi sai ka halaka. Sai ka tantance, ka zaɓa, ka waro wanda ya halatta ka ci don ka zauna lafiya. In ba haka ba halaka ba kai. Kamar yadda wannan akuyar in ta je ta sa baki kawai ta ɗiɗiyo komai, mutuwa za ta kuwa yanka. Amma wadda ta je ta ci kaɗan ta dawo ta kwanta, sai ta zauna lafiya. Ma'ana ka nemi daidai halaliyarka. In ka ce komai sai ka ci, to akwai matsala. Kuma sai gaba za ka kuma gama burin naka ba. Sai kana son can, kana so ka ci a nan, kana so ka ci a nan, can ma so kake ce ka ci, na talaka ma ka cinye. Allah ya kiyashe mu. Shi san ya ce Allah na saukar da shi ne bisa wani gwargwado wanda ya ga dama. Innahu, saboda shi Allah bi ibadihi khabirun basir, masani ne dangane da bayinsa, ya san zahirinsu da baɗininsu, kuma yana kallon abin da suke aikatawa. Na'am.
وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد.
Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa allazi, shine sarkin da yunazzilul ghaisa, yake saukar da ruwan sama, min ba'di ma qanatu, bayan da bayi suka ɗebe ƙauna da cewa wannan rahama ta Ubangiji za ta zo. Wa yanshuru rahmatahu, kuma Allah shi ke yaɗa wannan rahama tasa ga bayi. Wa huwal waliyyu, Allah shine majibincin lamari ga bayinsa, shine masoyi na hakika ga bayi, shine mai jibintar lamuransu, alhamidu, sarki wanda yake mai abin yabo. Malamai na cewa yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance baya ba wa bayi abin da ya wuce bukatarsu, kamar yadda muka karanta, domin in ya ba su abin da ya wuce bukatarsu, to wasu wuce gona da iri za su yi, kuma abin zai iya cutar da su. Sai Allah ya bayyana a wannan aya cewa duk sanda bayi suke da bukatuwa kuma zuwa gare shi, zuwa ga arziki, Allah yana saukar da arzikin, kuma baya hana su wani abu daga cikin wannan arzikin. Shi yasa sai Allah ya fara da babban arziki na farko wanda bayi suka fi bukatarsa, shine arziki na ruwa daga sama. Domin ruwan sama yana ɗaya daga cikin tushen arziki na bayi baki ɗaya. Shi yasa Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Mun sanya duk wani abu mai rai daga ruwa. Duk wani abu mai rai zai samu rayuwa ne daga ruwa, saboda ruwan ya tattaro arziki baki ɗaya. Ɗan adam zai sha ruwa ya sha in ya ji kishi. Za a saukar da ruwan, ruwan ya fitar da tsirrai, ɗan adam ya samu abin da zai ci. Kaga ne ya samu abinci. Sannan wannan tsirran su fitar da abin da ya shafi ciyawa da karmami, dabbobin 'yan adam su ci su girma, wasu su fitar da gashi, a fitar da gashin aje a yi saƙa kayayyaki ga 'yan adam, wasu kuma 'yan adam su samu nama, fatin kuma a yi sauran abubuwa na kaya ga bayi. Kaga shi duk masdarin daga ruwan sama ne, duk ruwan sama ne ya samar da wannan arziki. Shi sa Allah ta'ala ya ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ne sarkin da yunazzilul ghaisa, mana yunazzilul ma'a, shine sarkin da ya saukar da ruwa. Domin alghaisu a nan ana nufin ruwa, wanda ruwan nan da shi ne bayi suke taimaka ma rayuwarsu, da shi ne Allah ke gusan musu da tsanani da kunci, sai mutane su zamo sun samu kyakkyawar rayuwa. Shi ya sanya yana daga alamar azabtarwa Allah ya hana mutane ruwan sama. Alama ce ta azaba. A jarrabu mutane da rashin ruwa, mana a jarrabe su da fari kenan. Alama ce ta me? Ta azaba. Amma saukar ruwa alama ce ta me? Ta arziki. Shi sa ke cewa ma'ana ya saukar da ruwa bayan sun gama ɗebe ƙauna cewa Allah ba zai kawo wannan ruwan ba, sai ya kawo musu wannan ruwa wanda zai yaye musu wancan kunci da suke ciki. Shine min ba'di ma qanitu, Ko qanatu, bayan sun ɗebe ƙauna daga samun wannan ruwan sama ɗin. Sa'an nan kuma wayan shiru rahmatu, dalilin wannan ruwa sai Allah ya yaɗa rahamarsa ta shiga ko'ina, sai ga guri ya yi kyau, yabanya ta yi kyau, an samu amfani, ƙasa ta yi daɗin zama, dabbobi sun samu abin da za su ci, sun samu ruwan sha, ‘yan adam sun samu amfani, sun samu ruwan sha. Amma idan Allah ya riƙe wannan ruwan, to mutane bala'i suke shiga. Haka yake. Shi sanya daga cikin azabtar wanda Allah yake makangararru, ya jarrabe su da fari. Zaga da manzo Allah ya tashi yi ma kabilan Mudar mummunan addu'a, caye Allah ka tsananta kamunka akan kabilan Mudar, sai ya ce waj'al alaihim sinin ka sini Yusuf. Allah ka jarrabe su da fari irin farin zamanin Annabi Yusuf. Kaga shi azaba ciki. Allah ya jarrabe su da fari din kuma. Haka nan Qurayshawa da suka kangare ma Allah, manzala addu'ar da ya musu ya ce Allah ya jarrabe su da fari. Sai Allah ya jarrabe su da fari, suka koma suna cin fatu. Har in sun daga kai sama sai su dinga ganin kamar sama hayaki take. Sannan suka dawo gurin manzon Allah, suka ce da Allah ya kalli zumunci, ya kalli dangantaka ta jini, ya roki Allah ya yaye wannan bala'i. Manzon Allah ya daga hannu ya roki Allah, Allah ya amsa. Aka sauka musu da ruwan sama. Amma bayan an sauka kuma sai suka koma mai kangararsu. Shi za Allah ya ce inna kashiful azabi qalilan. Amma sai ce mai innakum a'idu, ya ce sai kun koma, ku dai komawa za ku kangara, kuma komawa suka yi. Shi za ƙarshe sai Allah ya haɗa su a Badar. Yawma nabtushul batshatal kubra, sai aka gama da su waɗannan kafiran a Badar. Tun daga shi an aji musu aya sun ki karɓa. To me ke jawo Allah ya hana ruwa daga sama? Babban abin da ya fi jawowa shine kangara, kafirci. Kafirce ma Allah yana ɗaya daga cikin abin da ke jawo mai amfar ruwan sama. Shi yasa Allah yana ba mu labarin mutanen Annabi Nuhu. Farkon abin da ya ce da su, su tuba zuwa ga Allah daga kafircinsu su dawo ga Allah. Me Allah ya ce zai fara yi musu? Ruwan sama. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Me zai fara yi? Yursilis samaa alaikum midrara. Sannan manzo Allah ya bayanin wani abun kuma daga cikin abubuwan da suke jawo mai wato fari. Hana zakka tana jawo mai fari. Dan manzo Allah yana cewa hadisin Ibn Majah, wa lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatra min as-sama. Duk sanda mutane suke hana zakar dukiyarsu sai an hana su ɗigon ruwa daga sama. Walaula al-baha'im lam yumtaru, ba dan dabbobi ba Allah ba zai ruwan sama ba. Kaga shi ma isa ban Allah. Saboda haka saban da bayi suke aikatawa yana jawo Allah ya riƙe ruwa, ya riƙe arziki. Biyayya ga Allah da bayi suke yi da da'a da tauhidi yana jawo Allah ya shimfida arziki, ya saukar da rahama daga sama, ya yada ta, shine ruwan sama. Saboda shi Allah ta'ala ya fi kowa sanin bayinsa. Lokacin mai yayi? Wallahu a'lam, kwana nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.